Sabbin matakan hulɗar ƙasashen na Nijar da China a cikin aikin man fetur da taron majalisar ministocin ƙasar ta Nijar ya ɗauka sun haɗa da daidaita girman albashin ma'aikata 'yan Nijar da takwarorinsa na China masu aiki iri ɗaya da kuma ba su kariya ta doka. Da ƙara yawan ma'aikata 'yan Nijar a manyan mukamai a kamfanonin man fetur na ƙasar da kuma mallakawa 'yan kasuwar Nijar duk waɗansu ayyuka na kama mini, wato su turetansa waɗanda ga al'ada kamfanonin China ke bayar da su ga waɗansu kamfanoni na waje. Kazalika gwamnatin ta Nijar ta ce tana nazarin yiwuwar gyaran huska na wasu dokokin aikin man fetur na ƙasar da suka hada da yarjejeniyar jigilar ɗanyen man fetur ta Nijar da kamfanin WAPCO na ƙasar China ke yi ta bututu zuwa tashar ruwan kwatanin ƙasar Benin. Za ta kuma gudanar da sabon bincike kan kuɗaɗen da aka kashe wajen gina wannan bututu. Tuni dai wasu 'yan Nijar suka fara yabawa da waɗannan matakai da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka. Malam Muhammad El Kabir, jagoran ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na Sinarji, na daga cikin masu irin wannan goyon baya.
Matakai ne ba na matsin lamba ba, amma matakai ne na ɗiyauta ɗan Nijar, kuma matakai ne waɗanda a cikin takardu ma na dokokin Nijar haka ne. Gwamnatoci waɗanda sun ka wuce a da su ne in tare da wata babban ƙasa ce ake, sai ka ji ana tsoron a tilasta musu na su mutunta 'yan ƙasanmu. Mu kuma yanzu kaga cikin wannan juyin juya halin, koma abutan da ke tsakaninmu, in ka ce ba za ka mutunta ɗan Nijar ba bisa harkar hulɗa da muke yi, to za a gaya maka gaskiya, a ce ma ka tattara ya naka ya naka ka tahi.
Wani batun da gwamnatin Nijar ta ce za ta yi nazari a kan shi shine na sake duba yarjejeniyar aiki da kamfanin na WAPCO na ƙasar China mai jigilar mai ta bututu, ta yadda za a baiwa ƙasar ta Nijar damar saka wani kaso na hannun jari a cikin kamfanin mallakar China. Kuma Malam Rufa'i Sani, mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya bayyana cewa matakan da gwamnatin Cani ke ɗauka matakai ne da ake yayin su a duniya da kuma ke yin nasara.
To, matakan da gwamnatin Nijar take ɗauka cikin kwanukan nan kana kwatanta shi da abin da gwamnatin Trump take ɗauka. Ana iya ce ma Cani wani Trump ne na Nijar. Kusan kowa mabugu ake da wanda suke ga ƙawaye ne da wanda ba ƙawaye ba. Mataki ne wanda yanzu ci yake a siyasar duniya. Wato na ka nuna kana kare muradan ƙasarka.
To amma daga nashi ɓangare Malam Aisami Ciroma, masanin dokokin hulɗar kasuwancin ƙasa da ƙasa musamman a fannin ma'adanai, ya ce akwai buƙatar Nijar ta yi taka tsantsan don kar allura ta je ta tono galma a cikin wannan rikici da ƙasar China.
Muna ba gwamnati shawarar saboda Allah kawo a ja ta tsage. Tunda ka san su 'yan ƙasar China duk da wagga takon saka da muke yi da su, su har yanzu su ma yi magana ba. Kuma cikin irin wannan abun akasari wani bi ana zuwa ne a ƙarshe a kotu. Kuma kowa san China ƙasa ce wacce take tana da cikakken ƙarfin arziki a duniya. Yawan kadiba tari ma 'yan China suka Amurka karkarwa take. To kenan kaga mu saboda Allah lalle muna tuhumar su da abubuwa da yawa, a zamna a sasanta a samu maslaha.
Sai dai a wani taron manema labarai da ya kira a wannan Laraba, ministan man fetur na ƙasar Nijar ya bayyana cewa tuni ma ƙasashen guda biyu suka bayyana aniyarsu ta hawa teburin tattaunawa a nan gaba domin gano bakin zaren warware matsalar ta hanyar sulhu.